So abin da ya sa mutane suna samun kuɗi a stocks wanda sauran mutane ba su sani ba. Like mutane suna trading stocks, za ka ga mutum da yake trading stocks kullum zai ce maka yana cikin kuɗi, yana cikin kuɗi, yana cikin kuɗi. Well, mutane da yawa ba su san ya ake yi a samu kuɗi a stock ko kuwa me ya sa mutane suna samun kuɗi anyhow a cikin stocks market ko kuwa hannun jari. Like kamar yadda kuka sani, hannun jari ne ko ake faɗa da Hausa. So ga dalilin da ya sa mutane suna samun kuɗi a stocks, wani abin da muke kiran shi dividends, right? Dividends shi ya sa mutane suna samun kuɗi a cikin me, a stocks market. So zan mana bayani akan menene dividend a wannan video ɗin, right? So kamar da kuke gani, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku yi subscribing. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan menene dividend. Kamar yadda na gaya muku a baya, za mu yi bayani akan menene dividend sabida mutanen da ba su sani ba su san menene dividend, right? Now, what is dividend? Beginner friendly. Ga wanda suke buƙatan wannan file ɗin, zan iya tura musu, sai ku yi min DM ko ku saka a comment section, zan tura maka. Now bari mu duba menene dividend. So basically, based on definition, abin da aka ce a nan, what is dividend, ko ba haka ba ne? Sai aka ce okay, a nan ga maybe company, right? Misali a nan wannan company ne, a nan ya samu mai, ga ka nan a nan, wannan kai ne a ƙasa, wannan kuma company ne. Sai aka ce mai a dividend is a portion of a company profit paid out to the people who owns its share. Now kamar yadda na faɗa muku, dividend wani portion ne na kuɗi. Let's say idan company ta yi riba sosai, a duk lokacin da company ta yi riba a cikin kasuwancin da take yi, so a cikin wannan riban suna cire kuɗi su ba wa duk wani wanda ya saka hannun jari a wannan kamfanin. Duk wani wanda ya saka jari a cikin wannan kamfanin, za a ba shi wannan, za a raba musu wannan profit ɗin, za su cire wani abu daga cikin wannan profit ɗin su raba muku. Now it's usually paid in cash. Normally suna biya a kuɗi ne, za su tura maka me, through account ɗinka, maybe brokerage da kake amfani da shi, let's say kana amfani da Bamboo ko kuwa a any other brokerage da kake amfani da shi don siyan me ko don saka hannun jari. Through wannan za a tura maka a ciki. In ka so za ka cire shi ka kai ka kashe, in ka so kuma duk abin da ka so ka yi, wancan kuɗinka ne an baka. Not every company pays. Ba kowane company ba ne, ko ba haka ba ne? Ba kowane company ba ne, ba kowane hannun jari ba ne idan ka saka a wato ainihin kuɗinka za a baka dividend ko kuwa za a baka wannan bonus ɗin, right? Akwai kamfanin da suke biya, akwai kamfanin da ba su biya. Now ya rage naka ka duba idan za ka yi investing ko kuwa za ka saka hannun jari, ka duba kamfanin da suke biyan dividend, suna biyan wannan bonus ɗin ko ba sa biya. Now let's say for example wannan company ne an samu profit, company profit, maybe in dollar ko in naira, kai kuma kai ne a nan, kai ne shareholder, za a baka rabonka. Ko ba haka ba ne? Think of it, it's just like kai kamar ana rewarding naka ne, ana kyautata maka sabida wato ainihin riƙe wannan share da kai ko kuwa saka wannan hannun jari da kai a wannan company ɗin. Shine company suka ce eh to, tunda an samu riba, ai wannan ma shi ma muna tare da shi, shi ma member na company nan, bari a basu wani abu. So shine abin da ake nufi da me, dividend. Now ya ga yanda yake aiki, ko ba haka ba ne? Ya like na san za ku ta tunanin, okay, ta ya dividend yake aiki, ya aka yi dividend yana aiki? So na farko shine company earn profit. Idan company ta yi business, ta yi business, ta yi business, ta samu riba. Na biyu me zai faru shine board declares, manya-manyan wannan company ɗin za su yi me, za su yi announcing ko kuwa za su yi deciding, za su ce okay, ya kamata fa mu ba wa wayanda suke da hannun jari a cikin wannan kamfanin wani abu su ma su ji daɗi, right? Na uku sai me zai faru? Sai a yi me, shareholders get paid. So kai da kake riƙe da shi kuma sai a yi maka me, sai a baka. Kai da ka saka hannun jari a wannan kamfani ɗin za a baka, right? Sai me na huɗu, me zai faru? Kai da ka saka kuma za ka ga me, za ka ga kuɗin ya shiga me, account ɗinka. Za a baka kyauta, ba wai a cikin kuɗinka wanda ka saka a hannun jari ɗin ba fa, no, kyauta ne wannan za su baka, kyauta za su baka. So next slide, bari mu duba. Let's say for example, ga wannan misali ne, misali yanda dividend yake aiki, yanda wannan bonus ɗin yake aiki. Let's say kana da share, ka sayi share guda 100, ko ba haka ba ne? Ka sayi share guda 100, so wannan kamfanin kuma tana biyan kowane dividend, kowane $50 per share, tana biyan kowane share ɗaya za a baka bonus na $50, right? So kai kuma kana da me, kana da share 100. So wannan kamfanin kuma za su baka me, Kowane share ɗaya da ka riƙe za a baka 50, zero, sorry, $0.50, $0.50. So sai ka yi multiplying ɗin shi, ka ce okay, to ina da share guda 100 ai, so shine ina da shares 100, idan a biya $0.50, nawa ne zan samu in total yanzu sun biya ni? So $50, 0.50 times 100, za ka samu me? Za ka samu $50 kyauta. So that means in ka sayi share 100 a wannan kamfanin, idan suna biyan dividend haka, so za su maka me? In an zo biya, kai za ka samu me? Za ka samu $50 kyauta. To shi yasa waƴansu mutane za ka ga sun ce maka suna stocks, suna trading na stock, bai sayar da stocks ɗin shi ba, amma me? Za ka ga ya samu kuɗi, an biya shi dividend ɗin shi, yana da kuɗi saboda maybe ya saya da yawa. Yanzu mutumin da ya saya kusan maybe guda 1,000 ko 10,000, ka ga in ka yi multiplying ba ƙaramin kuɗi ba ne, zai zo ya samu yana kusan samun $2,000 kyauta. To $2,000 kuma in ka sa a kuɗin Najeriya kusan miliyan 3. So haka yanda dividend ɗin yake aiki. Once ka sayi share su ka ajiye, za su baka me? Za su baka dividend. Now sai me? Abin da ya kamata ka sani, dates da ya kamata ka sani as a shareholder, idan kana me? Idan kana riƙe, in ka saka hannun jari, abin da ya kamata ka sani, date da ya kamata ka sani akan dividend, wannan bonus ɗin, right? So na farko ka san me? Declaration date. Ka san date da me wannan kamfanin za ta yi declaring, okay, rana kaza fa za mu biya wannan bonus, za mu ba ku wannan bonus ɗin, right? Ex dividend date, ko ba haka ba? Buy or after this date and you won't get this payout. Now abin da ya kamata ka sani shine akwai dokan da suke sawa, za su ce maka okay, mutanen da sun siya share mu wata ɗayan da suka wuce, wayanda wata ɗayan da suka wuce, idan ka sayi share mu wata ɗayan da suka wuce, kai baka cikin wannan bonus ɗin, right? So amma in ka siya maybe wata 3 ko wata 5 da ya wuce, so kana ciki. Amma in ka siya wata ɗayan da ya wuce, kai baka ciki. So wannan date ɗin ma ya kamata ka yi me? Ka sani yanda za a yi announcing, okay, ka san kuma yaushe ka siya. Record day, record ɗin shine date da company ɗin suna da record, right? Suna da record, suna taking record na kowane mutum, ko ba haka ba ne? That means sun yi recording ran da kai me? Ran da ka siya wannan share ɗin, ran da ka saka hannun jari a cikin wannan kamfanin, wannan kamfanin sun riga da sun yi me? Sun yi recording wannan abun. So ka san wannan, ya kamata ka san wani date ne suke recording, ya kamata ka san wani date ne suke recording. Sai payment date, ka san kuma yaushe suke biya, right? Ka san yaushe wannan kamfanin suke biyan wannan dividend ɗin. Ba wai kawai ka je ka tsaya kawai, a'a, an ce ana biyan dividend, kai kuma baka san ma okay yaushe ake biya ba, ko kuwa baka san wayannan date ɗin ba. Maybe ka siya ma lokacin ya wuce, right? So kai kuma kana expecting za a biya ka dividend, kuma sai ba a biya ka ba. So kaga za ka ji cewa a'a, kamfanin nan sun cuce ka ko sun muku ƙarya. No, ya kamata wayannan date ɗin gaba ɗaya ka sani kafin ka yi investing ko kuwa idan kana bibiyan dividend. Now next slide, bari mu duba why dividend matters. Me yasa ake son dividend? Me yasa kuma dividend yana da kyau ma investors? Now na farko aka ce passive income. Now passive income, kamar yadda kuka sani, kuɗi ne wanda zai zuwa maka, like zai dinga zuwa maka, zai zama kamar kullum, ko ba haka ba ne? Yana nan kawai zai dinga zuwa maka, right? Zai dinga zuwa maka, zai dinga kawo maka kuɗi. Ka yi investing kuɗi, ya dinga kawo maka kuɗi, right? So sai kuma me? Power of compounding. Reinvest. Idan misali an baka dividends ɗin, idan an biya ka dividend, idan ka ƙara sakawa, maybe sai baka cire ba, sai ka ƙara siyan wani me? Sai ka ƙara siyan wani hannun jarin, kaga hannun jarin ka zai ƙaru. So next in za a biya dividend kuma me yawan shi, misali in ka karɓa na 50 yau, $50, maybe next in za a biya, dan ka ƙara siyan wani hannun jari, zai ƙaru maybe zuwa $70 ko 80, right? So mutanen da suke reinvesting. Sai kuma mai sign of financial health, ko ba haka ba ne? Steady dividend often signal a stable, profitable company. Now idan kana so ka gane wannan company ɗin is it healthy, so shine zaka duba me? Idan kana so ka san kamfanin nan ya ba su da problem ko kuwa yanayin kuɗin su da dai sauransu, ba za su zo su gudu ba da dai sauransu, shine zaka duba steady payment na wannan me. Idan suna biyan dividend ma shareholders nasu kullum, zaka duba record ɗin, ba lokacin da sun fasa biyan dividend. So yana nuna maka cewa wannan kamfanin fa duk wani shekara tana samun profit, tunda har ba shekaran da suka taɓa me? Missing na paying dividends. Yana nuna maka cewa wannan kamfani ne mai kyau, zaka iya investing a ciki. Cushion in downturns, payout keep coming even when the share price dips. So ga daɗin abun, ga daɗin abun. Now As far as kamfanin nan tana biyan dividends, ko da farashin wannan kamfanin ko da farashin wannan kamfanin da ka saka hannun jari ɗin ya sauka, ba zai yi affecting kai dai za a biya ka dividend ɗinka. Ka ga daɗinsa kenan. So it doesn't matter, a'a, za a ce ya faɗi ko ya kai dai za a biya ka kuɗinka, right? Za a biya ka dividend bonus naka, right? Kuma kuɗinka na asali yana nan. So shi yasa mutane suke son trading na me? Suna son trading na stock. Kar ku manta ku yi subscribing ma wannan channel. Now sai next, what is dividend yield? Dividend yield, right? Aka ce is the dividend expressed as a percentage of share price, a quick way to compare payout across different stocks, right? Dividend yield kamar a ce, okay, annual dividend divided by share price times 100, right? Za a duba annually, kowane shekara nawa ne annual dividend na wannan shekara, nawa ne bonus nasu na wannan kamfanin suke biya. Sai a yi mai, sai a raba shi into what? Sai za a duba share price ɗin nawa ne. In an duba share price ɗin, sai a yi mai multiplying by 100, sai a samu mai yield ɗin, dividend yield ɗin na wannan company ɗin is 4%. That means suna me? Suna biyan 4% dividend nasu, yield na dividend ɗinsu is 4%, right? Now ga wani tips a nan, aka ce quick tips, ka sani wannan, ka sani a very high yield can be a warning sign. Yawwa, now wannan yanzu dividend mun san 4% ne, right? 4% is quite alright, ba wani problem. But idan ka je ka duba wai company ta ce maka tana iya yielding 30%, 50%, 70% na wato ainihin dividend ɗin shi, to akwai abin dubawa. Kar ka je ka gani abu da yawa wai a'a, wannan company ai suna iya yielding yana iya yielding dividend annually kusan maybe a 30%, 70%, ka ce a wannan ai za a biya mu kuɗi da yawa, so bari in je in investing a ciki saboda suna yielding dividends high, high dividend ɗinsu is high, yield dividend ɗinsu is high, saboda haka bari ka je ka yi investing. Wancan sign ne na nuna maka cewa wannan company is not guarantee, akwai danger sign a can, ko ba haka ba ne? It's me wani lokaci not bargain, kar ka tsaya wai ka tsaya za ka tsaya wannan. It sometimes means the share price has dropped sharply. That means wani lokaci price na wannan abun ya faɗi, ya riga da ya faɗi, ko ba haka ba ne? Ya faɗi. So shi yasa wannan dividend wannan sun yi wannan abun, sun yi rising wannan, ya yi rising wannan yield ɗin. So ka yi hankali da irin wancan. So finally, a nan abin da muke da shi shine muka ce key takeaways, abin da ya kamata ka sani kafin ka bar wannan bidiyon, ka yi subscribing. Now me ya kamata ka sani a ƙarshe shine dividend in nutshell, right? In a nutshell, aka ce me? A dividend is a slice of company profit paid straight to shareholders. So kamar yadda na faɗa muku da farko, ka san cewa dividends wani bonus ne ko wanda idan company ta yi making profit tana raba ma me duk wani wanda ya saka hannun jari a cikin wannan company, right? Wannan dividend kuma yields help compare payout across different stocks, yana taimakawa wajen identifying me yanda kowane stocks suke paying na wannan dividends ɗin, right? Reinvesting dividend compounds your return so over time. So idan misali an biya ka dividends, kake ƙara reinvesting, kake ƙara sakawa a cikin wato ainihin wannan kamfanin, so yana me? Yana kawo, zai ƙara maka riba, zai ƙara maka income ɗinka. Let's say kamar yadda na faɗa muku, idan dividend shekarar nan an biya ka $50, sai ka ce a me zan yi da $50, bari in ƙara sayan wannan, bari in ƙara sakawa a cikin wannan company ɗin. So that means in ka saka zai ƙaru, share ka zai ƙaru, right? Share ka zai ƙaru. So next in za a biya dividend naka zai ƙaru. Idan an biya ka 70 yanzu, next zai kawo 80 ko 90 ko ya kawo ma 100. So that is dividend, shine abin da ake nufi da dividend for basic beginner. Kar ku manta ku yi subscribing, sai mun haɗu a video na gaba.